Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dan uwa, tsaya, kada kai scrolling, da kai nake. Ba ku ga cewa wani sabuwa, wata mummunan ɗabi'a sabuwa ta bayyana ba? Wanda ya kai cewa a social media ake tallan sihiri, ake nuna yadda za a yi sihiri, a zana shi, a koya wa mutane yadda suke yin yadda za a yi sihiri. Abu ya kai yanzu cewa wadda take so ta je wajen boka ba sai ta ɗauki ƙafa ta wanke ƙafa ta je wurin shi ba. A'a, a Facebook ko a TikTok za ta yi magana da shi, ta ba a ba ta lambar shi, su yi magana, ta faɗi buƙatunta, ya faɗa mata abin da za ta yi, a tura mashi kuɗi a yi. Wani irin halaka ce ta gangaro zuwa ga al'umma? A sanin mu cewa sanin kowa daga cikin al'umma ya san tsibba da bokanci haramun ne. Kuma hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ma duk wanda ya je wajen boka ko ɗan duba, mai tsibbo, mai buga ƙasa, ya gaskata abin da yake yi, ya yarda cewa ya mashi aiki, to hakika ya kafirta daga abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Gasgata wannan a cikin Qur'ani da Allah subhanahu ta'ala ya faɗi a kissa Annabi Sulaiman da shaydanu, sai ya ce: wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru. Annabi Sulaiman bai kafirta ba, amma shaidanu su ne suka kafirce. Me suka yi na kafirci? Yu'allimuna nasa sihir, suna koyar da mutane sihiri. A ƙarshen aya Allah subhanahu ta'ala ya faɗi cewa duk wanda ya je wajen su, duk wanda ya je ya koyi wannan sihirin ko ya aikata wannan sihirin, sun san cewa ranar lahira malahum fil akhirati min khalaq, ba su da wani rabo a wajen Allah subhanahu ta'ala. Dan uwa, ka sani Allah subhanahu ta'ala ya yi alƙawarin watsa aniyan duk wani boka da duk wani mai. Allah ya ce: ma ji'tum bihi sihr inna Allah sayubtilu. Duk abin da aka zo da shi na sihiri, wallahi Allah zai wargaza shi. Sannan Allah ya ce: inna ma sana'u kaidu sahir. Abin da suka yi shine kaidi na mai sihiri. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Mai sihiri ba zai taɓa rabauta ba. Anan ɗan uwa, wanda ke sihiri ya san bai da rabo wajen Allah subhanahu ta'ala, yana mu'amala ne da aljannu. Kada wannan maganan neman abun duniya wanda duniya karewa za ta yi ta ja ka je wajen boka ka rasa imaninka da addininka. Bal manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa yi idan ma mutum ya tafi ba wai ya gaskata ba, kawai wanke kafan ka je ka yi ko ka raka wani, to ba za a karɓi sallan ka ba har kwana 40. Kana tsammanin cewa idan ka tsaya ka saurari odiyon shi ko bidiyon shi a social media har ya gama, kana gani ba za ka shiga cikin wannan wa'idi da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa ba? Za ka shiga, domin sauraren shi da sa ɗaukan bayanan shi su suke hana a karɓi sallar mutum kwana 40. Yadda da shi da gaskata shi shi yake sa ya fita daga musulunci. To don haka ‘yan uwa masu mu'amala da social media, mahalaka ce sosai, abin halaka ce ka dinga bin shafukan waɗannan mutane masu koyar da sihiri da su kulle, kana dubawa, kana saurara, kana bi. Wata rana farko dai kana dubawa ka samu shiga cikin wancan hatsari, domin yana daidai da ka je wajen shi. Domin me yasa aka hana zuwa wajen shi, sauraron shi? Domin zai sa maka ɗaukan cewa akwai wani wanda ya san gaibi ba Allah ba, akwai wani wanda ke iya yin wani abu ba Allah subhanahu ta'ala ba. To don haka haka idan ka saurare shi, natija ɗaya ce, sakamako ɗaya ne. Don haka za ka samu wannan sakamako. Don haka ɗan uwa, ‘yar uwa, mu kiyaye imaninmu da addininmu. Kada wannan wayan da muke kallo da take hannunmu ta jefa mu cikin wuta, muna zaune a cikin gidajenmu ta zama sanadiyan halakanmu. Allah subhanahu ta'ala ya tsirar da mu da mu da ku gaba ɗaya daga sihiri da masu yin sihiri. Wassalamu alaikum.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.